Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Almajira kashi na 57. Ya ce, "To Fiyana, tashi mu je ko?" Bayan zuwan mu, Abba ya ji daɗin girmamawar da muka yi masa, ya zaunar da mu yana mana faɗa da nasiha. Sannan suka tattauna akan makarantar Yarima. Yarima na cewa yana jiran lokaci ya yi ne da kansa zai tafi ya ƙaro karatu insha Allah. Abba na cewa, "To Allah ya kai mu da rai da lafiya, Allah ya yi jagora." "Amin ya Allah," cewar Yarima. Jin ana kiran sallah sai suka fita zuwa masallaci, ya ce ma Safiya ta jira shi su dawo. A ranar ƙofar ƙaddara ta ta buɗe, haƙiƙa na shiga tashin hankalin da ban taɓa shiga ba. Ina ta ƙoƙarin gina rayuwata, ashe rayuwar tawar gujewa take yi. Ba zan iya ce muku komai ba for now, don a wannan daren wani mummunan abu ya faru wanda ya yi sanadin yanke alaƙata da Yarima. Ƙaddarar rashin magana, bakina ya rufe ruf, ba na iya magana. Washe gari da safe ina zaune ina kuka a wajen, don a nan na ƙarashe kwanana. Duk faɗin masarautar da girman masarautar, amma suka zaɓi da su bar ni a wajen na kwana. Na ji a jikina kuma na san lallai jarrabawa ta faɗo min. Ina zaune a wajen kamar kowane lokaci, ƙamshin turarensa kan riga shi isowa inda nake. Na waiwaya ina hangawa ko zan gan shi, don kulawar da ya saba bani shi nake tunani ko Allah zai sa hankalinsa ya karkato ya yo ta inda nake. Can na ji muryarsa ana masa Allah ya sauke shi lafiya, ina kuma zai je oho. Jim kaɗan motocin suka bar harabar fadar. A ranar Abba ne ya zo da kansa ya sanya aka ɗauke ni aka kai ni ɗakina. Sai dai ina, Mami ta ce ai Yarima ya ƙi faɗa musu ko ya sake ni ko bai sake ni ba. Gashi ya kama hanyarsa ya fita. Hankalina in yayi dubu ya tashi, na rasa ina zan sanya kaina. Kenan abin har ya girmama da ake kiran saki. Saki fa na rabuwar aure. Me yayi zafi haka? Abba kuwa jin haushin magana da Mami ta yi sai ya ficewarsa, bai sake sanya baki ba. Tafiyarsa dama yau ne kuma a ranar ya tafi. Su kuma su Mami suka juya min baya, duk suka bar ni cikin ƙunci. Bayan shuɗewar watanni 2, gaba ɗaya abubuwa sun taɓarɓare, komai ya sauya ba kamar da ba. Zaune nake a ƙaramin ɗakin da aka kulle ni. Fadawa ne suka shigo suka zagaye ni, dama ina zaune saman wheelchair ɗina. Suka kama ni suka fitar da ni waje tsakiyar fada. Yayin da Fulani Haɗejiya take tsaye fuskar ta a ɗaure. Fulani Haɗejiya ta dage akan hukuncin da ta yanke shi ne daidai da Safiya. Da ƙyar na ɗago kaina ina kallon cincirindon bayin da aka tara duk don saboda ni. Fulani Mami tana ɗaki, na rasa me yasa ta ƙi fitowa. Yayin da mai martaba kuma baya jin daɗi, a cewarsu kuma Galadiman Dutse shi ma baya nan. Shi ya sa Fulani Haɗejiya ta ɗauki ragamar gidan saboda ita ce uwar gida. Na yanke hukunci. Haka take magana kamar muryar maza. Wannan hukuncin da na yanke shine daidai da abin da ta aikata. Kada kuma wani ya kuskure ya kusanci inda take idan ba abinci za a kai mata ba. Babu hira, babu nuna sanayya. Ina fatan kowa ya ji da kunnensa. Nan bayi kowa ya amsa, yayin da wasu bakinsa a ɗaure yake don ba su yarda da laifin da ake tuhumarta da shi ba. Wa zai kawo min ɗauki? Wata zuciyar ta ce Allah Maɗaukakin Sarki, ban da shi babu wani ɗan adam da zai taimake ki. Daga haka kowa ya kama gabansa, nan aka bar ni da kaina nake tura keken na ƙarasa har sashin bayi, wanda yanzu a nan nake rayuwa. Can cikin ɗakin da ake ajiye masu laifi, duk da dama ni kaɗai ce a ɗakin. Na ji wasu bayi mata suna hira ta cike da zunɗe da raɗa suna cewa, "Ke Laure, bai ki san me ya faru ba jiya da tsakar dare?" Ke Sumi, ban sani ba. Jiya na sha maganin mura ne wallahi, shi yasa na kasa tashi da wuri ma. Matar Yarima dai asiri ya tonu, bakin ma ya rufe gaba ɗaya. Laure ta ce, "To ai dama ke wannan da kin gani kin san asiri suka yi Aka ɗaura wannan auren, dan Yarima ba son ta yake ba. Cap, asiri dai, to yanzu wa gari ya waya, cewar wata daga gefensu. Sumi ta ce, shi dama asiri ƙarƙarinsa ai kwana 40 ne. Ai kwa gashi nan ba a je ko ina ba komai ya taɓarɓare, Allah ya ƙara. Laure, Sumi, ku ba ku da aiki sai gulma ko? Wallahi ku ji tsoron Allah, ku daina hirar mutane, ku ji da kanku ba da abun wasu ba. Kuma wallahi kowa ya kama aikinsa ko na kira tsohuwa. Nan da nan suka bar wajen suna tura baki. Ba zan mance da muryar maman Ummi ba, a guje ta ƙaraso wajena tana cewa, Safiya, me zan gani haka? Safiya, da gaske ne labarin da nake ji a gidan sarki gaskiya ne? Sai hawaye sha babu bakin magana. Na kwanta a wajen ina shashshekar kuka. Rungume ni ta yi tana rarrashi na. Daidai lokacin Badi'a ta shigo a guje ta durƙushe ita ma tana hawaye ta ce, me ya same ki Anti Safiya? Na je sashin ki ban same ki ba. Can na ji wasu bayi na hira abin da ya faru da ke. Maman Ummi ta ce, me suka aikata miki ne? Taso na kai ki ɗakin ki Safiya. Ina ni kam hawaye kawai nake babu bakin magana. Nan suka taimaka suka kama ni suka ɗora ni saman keken, a hankali suke tura ni har muka ƙarasa sashin. Sai dai tsawar da muka ji daga bayanmu ta sanya muka juya da sauri. Ba ta da iko da wannan muhallin, yanzu ku kai ta sashin bayi. A'a ranki shi daɗe, mai zai hana a taimaka mata a kai ta sashin baƙi tukunna? Fulani Haɗejiya ta yi shiru tana nazari kafin ta ce, fadawa ku tafi da ita, kuma kar ku kuskura ku bari na sake ganin ku kusa da ita. Ranku zai yi mummunan ɓaci cikin masarautar nan in har na ƙara ganin ku a kusa da ita. Sabuwar rayuwa na fara cikin sati guda a ƙunci. Yarima ya tafi ƙasar New York karatu yayin da mai martaba yake kwance ba lafiya. Rayuwa ya yi ma Fulani Mami ƙunci, ta rasa me ke mata daɗi, ta rasa me yake faruwa a gidan. Komai ya juye mata sama da ƙasa, babu in babu in. Bata damu da shiga harkar kowa ba, damuwarta shine halin da mai martaba yake ciki. Tsawon watannin da Hadiza suka ɗauka suna Najeriya suna kula da Abi ga ɓari da ta yi. A lokacin Ahmad ya jira su Asad har aka yi jarrabawa aka yi musu hutu, sannan ya taho da su Najeriya. A ranar da suka iso, a ranar aka sake dawowa da Abi gida saboda tsaro. Sai a lokacin Anna ta zaunar da Ahmad ta faɗa mishi yadda abubuwa suka kasance da duk wani rashin kunya da Sagir ya yi musu. Ahmad ya ce, Anna shine ba ku faɗa min ba? Ahmad, ba na so hankalinka ya tashi ne, kamar yadda na Hadiza ya tashi. Ya soke ajiyar zuciya sannan ya ce, yanzu ina Sagir ɗin? Wallahi ba mu sake sanya shi a idonmu ba, ba mu isa mu ce yau ga inda ya tafi ba. Dama na jima ina karantar halayensa, sam dama ba nadama ya yi ba, babu yadda ya iya ne. Shi ne yanzu zai tsiro mana da iskanci, amma zan yi maganinsa. Ka bi shi a hankali, ka ji Ahmad? Na lura ba shi da hankali wallahi. Ahmad ya ce, Anna kwantar da hankalinku, insha Allah zan kula da wannan ɓangaren. Dama na san da take-taken shi, ina masa uzuri ne saboda Nadiya. Anna ta ce, kwantar da hankalinka, yanzu ka je wajen matarka. Murmushi ya yi ya mai da hularsa kansa ya tashi domin tafiya gida. Yana zuwa ya yi hon, ita ta zo ta buɗe masa gate ɗin ma saboda yanzu babu mai gadi. Ga su Asad suka fito a guje, dama da suka iso sai da ya sauke su sannan ya wuce wajen Anna don ko gidan bai shiga ba. Ranar Khadija murna ta ga masoyinta, a yi nan a yi nan, a dafa wancan a sauke a ɗora wancan. Haka gidan ya kacame da hayaniya kamar me. Sai da dare suka yi bacci sannan suka samu suka keɓance da Khadija. Tana kwance saman cinyarsa tana masa wasan yatsun hannaye ta ce, Hadi, Anna ta faɗa maka komai ko? Ya ce, eh, Baffa ya ma fara faɗa min kafin na zo. Khadija ta yi shiru na wasu 'yan mintuna sai ya yi kwatin silent ɗin ya rungumo ta sannan ya ce, kar ki damu kin ji, yanzu ba gani ba, na zo zan mayar da wani insha Allah kafin mu koma Amerika. Khadija ta yi murmushi ta ce, ba za ka bar ni na huta ba kenan? Kin manta ne na ce miki 'ya'ya 20 nake so? Ta hangame baki cike da mamaki ta ce, To sannu 'ya'ya 20. Ta tashi ta ɗauko kayan da bata ninke ba ta ce, bari na yi abin da zai fishe ni. Ta hau ninke kaya. Ya fusge yana cewa, sunnar kenan, auren kenan 'yar buzuwata. Khadija ta yi dariya ta ƙara narkewa a jikinsa suna ta zuba soyayya. Dan dama in dai soyayya ce to gidanta ka zo. Ya rungume ta ta baya yana shaƙar ƙamshin turaren da ta sanya ya ce, mai kamfanin turare amma bata yadda da turare ba sai Burhan. Khadija ta yi murmushi ta ce, ka manta kai ka koya min mixing da turaren Anna Cherry? Yanzu ma mixing na yi, sai dai Burhan ɗin ya fi yawa ne. To na ji, yanzu dai ya jikin Abi? Abi yana ICU, ina tunanin ma za mu ɗauke shi mu tafi da shi Amerika. Saboda yaya Sagir ya tsiro da wani sabon hali yaya Ahmad. Rabu da shi, zan kula da wannan ɓangaren. Bari zan samu Baffa gobe, akwai maganar da za mu yi. Suka ci gaba da soyayyarsu don in dai na biya ta tasu to zan iya ƙonewa. Da ɓangaren Naina kuwa ita ta koma saboda mijinta ba kasafai yake dawowa Najeriya ba. Bugu da ƙari ta kasa faɗa wa kowa yadda Sagir yake ta mata barazana. Akan ta zo su haɗa kai, Naina ta ce ba za ta iya yin mugunta ba, haka nan su Hadiza babu abin da suka yi mata, kuma ba za ta bar 'ya'yanta da aurenta ba, shi yasa ta koma wajen mijinta ko hankalinta zai kwanta. Kuma hakan bai sa ta sanarwa da kowa abin da ke faruwa ba. A kwana a tashi suna ta kula da Abi kamar kullum, yau ma suna zaune gaba ɗayansu har da Dadi. Ya zo gidan Baffa tare da babban likitan da ke duba Abi. Likitan na ƙara yi musu bayani akan yadda ciwon ya yi ma zuciyarsa har yanzu yana koma, kuma babban damuwa shine idan ya farfaɗo wani ɓari na jikinsa zai iya shanyewa. Hadiza har da kuka ta dinga yi, Ahmad na rarrashinta. Yanzu kullum cikin addu'a suke akan Allah ya kawo mishi sassauci. Allah ya raba shi da shanyewar ɓarin jiki. Cikin wannan lokacin Ahmad ya koma UK saboda yin wani bincike akan shiga da fice na Sagir. Ya je kamfanin turaren Anna wanda yake ƙarƙashin kulawar Sagir. Har ofis ɗin Sagir ya shiga wanda dama ya san ba zai same shi ba. Ya bincika ofis ɗin da duk wani fayil. Sagir ya ɗibi kuɗaɗe da yawa. Murmushi Ahmad ya ce, Sagir kenan, amma za ka shigo hannuna, duk tara ka nake yi. Ya tattara komai na ofis ɗin ya sake zuba sababbin ma'aikata a kamfanin turaren. Aƙalla sai da ya shafe sama da wata guda yana gyara kamfanin sannan komai ya dawo daidai. Shi ne MD na kamfanin Miss Anna Cherry. Sannan ya je ya duba shige da ficen kamfanin Furnitures wanda Hadiza ke kula da su daga Amerika zuwa Najeriya. Babu wani abin da ya ɓace sai dai rashin mai da hankali na MD ɗin wato Hadiza. Wannan karan gudun kada a salwantar da dukiyar Anna sai ya ware kimanin watanni 2 ana gyara a kamfanin Anna Furnitures and More. A satin da Ahmad ya gama duk wani gyare-gyarensa ya koma Najeriya. A satin Sagir shi ma ya bar Najeriya ya koma don ya ɗauke iyalansa za su bar UK. Ya ci nasarar ɗaukar ta ita da yaran da sauran ƙannensa, sannan suka koma wata ƙasar daban. Kuma ya hana ta faɗa wa kowa. Ya shirya mata ƙarya da gaskiya a cewarsa wai akwai mutanen da suke bibiyar rayuwar shi. A tunaninta gaskiya ce yake faɗa, sai ta tausaya masa. Suna zaman su cikin aminci duk bata san abin da yake aiwatarwa ba. Ahmad kuma ya fara bincike game da abokin Sagir ɗan sanda. Ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na safe ya shiga State CID har ofis ɗin abokin Sagir. Garin Suleja. Ƙarfe 12 daidai na daren ranar Litinin ta mishi a bakin hotel ɗin da bai ma san yaushe aka ƙera hotel mai kyau kamar wannan a garin Suleja ba. Zaune yake cikin motarsa yana bakin hotel ɗin yana ƙara duba agogon da ke hannunsa. Ya jima bai zo irin wajen nan ba tsawon shekaru sama da 20 tun kafin ma ya auri Hadiza. A hankali ya sake duba adres ɗin da aka tabbatar masa da cewa nan ne zai same ta. Ya yanke shawarar fitowa ya kulle motarsa. Wajen kamar ƙarfe 12 na rana saboda yadda 'yan duniya suka maida wajen ya zama gurin iskanci kala-kala.
Mata ma babu suturar kirki a jikinsu. Sam baya iya kallon su, da ƙyar ya kutsa kai ya shiga. Kai tsaye ya samu wasu masu wajen ya nuna musu sunan da idan ita ake nema da shi ake nuna ta, kuma sai an nemi izini kafin ma ake ganinta. Wani sashi na jikinsa ya ce, "To ita me za ta yi maka?" Ya ce, "Ita ce evidence ɗina na farko, wanda idan na ganta na gama samun duk wani ba'asin yadda aka sace Safiya da wanda ya yi satar da ma wanda ya kore ta daga garin. Duk yana da labari, amma ya fi son ya yi confirming da kansa." Daidai lokacin aka kawo shi wani ɗaki babu haske, maza da mata ne a cakuɗe, rawa da shan giya suke ta yi. Sai rungume-rungume, wa iyazu billah. Ya sunkuyar da kanshi ƙasa, sannan aka ƙwanƙwasa wata ƙofa, sai da suka jima kafin aka buɗe, aka sanya hannu aka janyo shi cikin ɗakin. Sai da ta gama kissing ɗinsa ta tsotse masa baki, sannan ta wurgo shi waje, ta tsaya tana ƙarewa Ahmad kallo, wanda shi ma ya kalle ta daga sama har ƙasa. Sanye take da wata slick ɗin riga shamulalliya, an ɗaure tsakiyar da wata roba, cinyoyinta duk a waje da komai na jikinta wanda suka gaji da wahalar duniya su ma duk a waje. Tana taunar cingam ta saki gwalo, sannan ta yi ƙasa kafin ta ce, "Ashe rai kangarai, shigo mana." "A'a, ki je dai ki shirya ki zo mu fita. Akwai muhimmiyar maganar da nake tafe da shi." "Allah ko?" Ta wani harare shi, sannan ta sake sakin gwalo tana wani shafa jikinta sai ka ce mayya. Ta ce, "Jira ni ina zuwa." Yana tsaye tsawon mintuna 10, sannan ta fito da wani bum short da riga wacce bata rufe mata cibiya ba. Sannan ta janyo shi suka fita. Ko ina ta wuce sai ka ji ana cewa, "Zee mama, kin fi ruwa daɗi." Subhanallah, haka Ahmad ya ta istighfari yana salallami. Har ya bar wajen suka shiga mota, hankalinsa bai kwanta ba sai da ya tabbatar sun yi nisa da wajen sosai. Sannan ya tsaida mota ya sauke ajiyar zuciya kan ya ce, "Zee mama, irin rayuwar da kika koma kenan? Ya son ranka? Allah ya baki haƙuri, yanzu ba wannan ba. Kin san wannan yarinyar?" Dafe ƙirji ta yi tana niyyar buɗe motar ta fita, sai ta ji motar a key take. Ta juyo tana kallon shi da tsoro ƙarara a fuskarta. Ta ce, "Me kake buƙata, Ahmad?" "Ki faɗa min duk wani abu da kika sani akan yarinyar. Idan ba haka ba, kin san true colour ɗina." "Ba sai ka faɗa min ba, na sani." Ta sauke ajiyar zuciya kan ta ce, "Na san ka, Ahmad, kuma na so ka, amma ka guje ni. Har yanzu kuma ina son ka. Amma na san ka min nisa, ba zan taɓa samun ka ba. Zan faɗa maka ko don saboda soyayyar da muka yi a baya." To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.